ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى yau ma za mu ci gaba da karatunmu na littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah. Yau muna 13 ga watan Rajab, hijirar Annabinmu Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim tana da shekara 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 1, 2026 miladiya. Yau shine darasinmu na wato ainihin 92 a cikin littafin. Za mu tashi wato hadithai da suke tabbatar da ganin Allah jalla wa'ala da muminai za su yi a aljanna. Malam ya ce a hadithu ithbati ru'yatillah, hadithai da ke tabbatar da ganin Allah jalla wa'ala a aljanna da muminai za su yi. Bayan ayoyi sun tabbatar, hadithai suka ƙara bayani, kamar yadda Allah jalla wa'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya saukar da Qur'ani da bayyanannun a kalmomi da bayanai da hukunce-hukunce a bayyane, da wato da kuma littattafa. Ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani dan ya bayyana wa mutane abin da Allah ya saukar zuwa gare su. Muka ce malai ce ahadithu ithbati ru'yatillah. Wa amma al ahadith, su hadithai da aka rawaito mana anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salam. Muka ce ahadith jam'i ne na hadith ala khilaf al qiyas. An ce hadith kullu ma udifa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw takririn aw wasfin khalqiyyin aw khuluqi. Duk wani abu da aka raba wa Annabi alaihi salam na magana ko aiki ko kuma wata sifa ta halitta ko ta ɗabi'a ko wani abin da aka yi bai hana ba, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabi, da kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce ma udifa ila sahabi akan ce da shi al-akhbar, ko a ce wanda duk aka raba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sahabi ana ce da shi al-khabar. As-sahabi huwa kullu man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa amana wa mata ala al-islam. Wanda ya taba gamuwa da Annabi alaihi salam, ya yi imani, ya mutu musulmi, wannan shi ake kira sahabi. Allah ta'ala ya she wato ya tsarkake su, su ne shaidu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kafa su a matsayin shaida. Saboda haka wannan addalawa ce daga Allah, inda Allah ya ce: wa kadhalika ja'alnakum Ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas. Allah ya sanya ku al'umma tsakatsaki mai tsada don ku zanto shaida ga mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, shi kuma manzo ya zanto mai shaida akan ku, nuni akan cewa su tsarkakakku ne, Allah ya yadda zai karɓi shaidar su. Wannan al'umma tana da wannan, wanda aka fara da su su ne sahabbai. Wa fuddila bis sabqil fariqi fariqul mubadda'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa law anfaqa ahadukum mithla uhudin ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Hadithi cikin Sahih Bukhari, hadithin Abu Sa'id, ya ce da ɗayan ku zai iya kashe kuɗi da ya kai yawan tulin dutsen Uhud yayi dan Allah, kuma Allah ya karɓa, tafin hannun da sahabi na ya bayar na abinci yafi abin da ya daraja. Addallatu ala ru'ya, wanda suka yi nuni bisa ganin Allah jalla wa'ala, ba idraki ba da muke bayani a baya. Fa mutawatiratun, suma mutawatirai ne. Da aka ce alhadi aw an ce al-kabar mutawatir huwa ma rawahu jama'atun an jama'atin ta'ilu al'adatu tawatu'ahum wa tawafuqahum 'ala al-kadhib min awwal as-sanad ila muntaha. Dan an ce hadisi mutawatiri shine wanda tawagar jama'a da yawa suka rawaito daga wurin wata jama'a da yawa, wato zuwa, wato daga farkon isnadi har zuwa ƙarshen sa. A hadithul mutawatira sun kasu guda biyu. Akwai mutawatirul lafzi, kamar hadithin man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Annabi ya ce duk wanda ya min ƙarya da gangan zai iya tara da gurin zaman shi a wuta kawai. Wannan rawahu naifun wa sab'una sahabiyya, sahabbai sun fi 70 da wani abu suka rawaito shi. Akwai kuma al-mutawatirul lafzi al-ma'nawi. Mutawatirul ma'nawi ma tawatara ma'nahu duna lafzihi, ma'anarsa ta rawaitu da yawa amma lafazin daban-daban, kamar hadisan da suke magana akan shafar khuffi, da hadisan da suke magana akan ganin Allah wanda muke magana akan su, da hadisan da suke magana akan wato tabbatar da tafkin alkawthara na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ahadithu azabil qabr, da kuma hadisan da suke bayani suke tabbatar da azabar kabari wa gairiha. Rawaha anhu sahab, hadisan da wato waɗanda suka rawaito hadisan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, awwalan babban shugaban shine Abubakar as-Siddiq, ya rawaici hadisin da lafazi nasa, wa Abu Huraira wa Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr, wa Jarir ibn Abdullah ibn Abdullah al-Bajali, wa Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, wa Abdullah ibn Mas'ud al-Hudhali Abu Abdurrahman, wa Ali ibn Abi Talib Abu al-Hasanayn, wa Abi Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais, wa Adi ibn Hatim al-Ta'i, wa Anas ibn Malik Abu Hamza al-Ansari khadim Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa Buraidah ibn al-Hasib al-Aslami, wa Abu Razin al-Uqayli, wa Jabir ibn Abdullah al-Ansari Abu Abdullah, wa Abu Umama al-Bahili, wa Zaid ibn Thabit, wa Ammar ibn Yasir, wa Aisha ummi Abdullah umm al-mu'minin, wa Abdullah ibn Umar Abu Abd الرحمن, wa Umara ibn Ruwayba, wa Salman al-Farisi, wa Hudhayfa ibn al-Yamani, wa Abdullah ibn Abbas Abu al-Abbas, wa Abdullah ibn Amr ibn al-As, wa hadithuhu mawquf. Lakin hadithin Abdullah ibn Amr shi mawqufi ne. Wa ma adaftahu ila al-ashab min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin. Duk wanda ka raba ga sahabi magana ko aiki ana kiranta hadisi mawqufi, amma kaga duka shawahid. Wa Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu an al-jami' aqra as-sahaba, wa Ka'ab ibn Ujra, wa Fadalah ibn Ubayd, wa hadithuhu mawquf. Hadithun Fadala ma shi ma mawqufi ne. Wa rajulun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam ghayru musamma, da kuma wani ashabin da ba ambaci sunansa ba. Malaman hadisi sun ce wato rashin sanin rawi na sahabi wannan baya cutar da hadisi, li'anna sahaba kulluhum udul, duk sahabbai adalai ne, kuma dama kuma ma ya zo ne dama a magana ta bi shawahid. Fa haka siyaqa ahadithihim, Ganan siyaki na hadisan su ce haka kamar ismu fi'il amri, ma'ana karɓi gashi nan zan ma. Ahadithahum min as-sihah, a ingantattun littafa kamar Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, Sahihu Ibn Majah da Sahihul Hakim da sauransu, Mustadrak na al-Hakim wanda ya saha, wal masanid, da kuma masanid kamar Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal, Musnad Abdullah Ibn Umar at-Tarsus, Abdullah Ibn Umar na Muhammad ibn Ibrahim at-Tarsus, wa Musnad Shafi'i. Wa talaqqatha bil qabul wat taslim. Wa talaqqiha, kai ma ka cakke su, ka anshe su, bil qabul, ka karɓe su kamar yadda magabata su karɓa, wa taslim, ka miƙa wuya, wa inshirahi sadr, kuma ka yalwata kirjinka. Duk abin da yake na gaskiya, in ka buɗa mai ƙirji sai kirjinka yalwata, sai ka karɓa. Amma in ka tsuke wa gaskiya kirjinka, ba za ta shiga ba. A kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari, a lokacin Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu ya ce Sayyidina Umar ya aika min da shi da Abubakar nazo. Da nazo sai suka buzuro min da hada Qur'ani, jam'ul Qur'ani. Sai ce wallahi da za su ɗora mini na ɗau wani dutse zai fi mun sauƙi akan abin da suka ce ni. Sai na ce kalaf kaifa taf'alani shay'an lam yaf'al Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Ku ko ya za ku yi abin da manzon Allah yi ba bai yi ba? Sai suka ce wallahi alkhairi ne. Fama zala bi hatta sharaha Allahu sadri kama sharaha sadrayhima aw kama qala. Yace suka yi ta tsayawa in na kama magana su ban ansa na ba kaza ai kaza, sai na kawai kuma Allah ya buɗe ƙirji na, na karɓi wannan. Wannan yasa na samu nutsuwar cewa abin daidai ne. Me da shi ma Abubakar sanda sai na Umar ya zo masa haka haka. So da in baka buɗa wa zuciyarka ƙirji, wato baka buɗe ƙirjinka ba, to ko gaskiya ce ba za ka karɓe ta ba. An riga an cika ka da fanfancewa hadisan Annabi gaskiya ne. So da da wannan gidan za ka gansu da an zo ana faɗa ma duk albarkar da alherin da yake ciki da ilimin da yake ciki sai ka haramta ma kanka. So na me ka tsuke wa kanka, wato ainihin ka tafi akan fahimtar wani, baka yi amfani da naka kwakwalwar ko naka hankalin ba da Allah ya baka. Sannan duk abin da yake duk gaskiyar abu ka sani akwai wanda sun ce ba gaskiya ba ne ba. A babu mamaki dan wani ya karyata hadisan Annabi alaihi salam, dan wani shi ya ce bai dama da Qur'anin cewa zancen Allah ba ne ba. Kai ko yanzu kana ji da ka ji wani zancen, saboda zuciyarka a buɗe take, ka san in ba Allah ba ba wanda zai wannan magana. Shi ko ba zai fahimci wannan ba sai an samu inshirahi sadr. Shi yasa in Allah bai yalwata kirjinka ba ma musuluncin ba ka karɓa. Allah ya ce afa man sharaha Allahu sadrahu lil Islami fa huwa ala nurin min rabbi. Ai wanda Allah ya yalwata kirjinsa wa musulunci, lil Islam Allah ya ce, saboda Islam ba a kure shi, haka mutu kana tafa ne kana ɗauka, kana tafa ne abin da baka sani ba da kana sake ci gaba. Yace fa huwa ala nurin min rabbih. Duk wanda yake Allah ya yalwata zuciyarsa ga musulunci, to za ga a cikin haske na ubangijinsa zai rayu. Daga zara abu ya zo masa daga Allah ko manzansa, sai ko bai sani ba a baya, baya cewa ya ƙure sani, ai shi iya abin da ya sani nan shine musulunci. Saboda haka duk abin da ya zo masa ko kawai shi ba zai yarda da shi ba, to ya cuci kansa. Allah bai yalwata masa kirjinsa ba. Shi yasa Annabi Musa sanin wannan yasa ya roki Allah inshirahu sadr, yake cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Yace ya Ubangiji, ka yalwatan kirjina, ka kuma kwankwance kwallin da yake kan harshe na domin su fahimci magana ta. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a farko Allah ya ce masa alam nashrah laka sadrak, mun riga mun yalwata ma ƙirji. Allah ka yalwata ƙirjin mu. So da kai ma sai ka yalwata kirjinka, ko gaske ce ka karɓe ta, ka fahimci ta. La bi tahrif, kakka je ana gaya ma gaskiya kana yin tahrifinta. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, bayan ga abin da Allah yake nufi kai kuma ka juya shi. Wat tabdil, ko canzawa, yuriduna an yubaddilu kalam Allah, su wasu suke zancen Allah ma sai sun canza shi. Wa dhiqil atan, ka kunce ma wato ka kuntace al-atan, yalwa kirjinka. In kai wannan ba za ka gane ba. Allah ya datar da mu. Wala tukaddib biha, Kaka kuskura ka karyata hadisan, domin idan ka kuke da an yi maganar Ubangiji, kai sai ka ba kwakwalwarka, kake ba wa sako ga yadda kake so ka fahimci Allah misali. To da an faɗa ma ba yadda haka take ba, sai ka ji baka yadda ba, saboda me? Wai wannan kwakwalwar taka bace yadda ba. To ka samu matsala. Ana fahimtar Allah ne ta hanyar da ya ce a fahimce shi, ana sanin sa ne ta hanyar da ya ce a san shi, ba ta hanyar da kake gani kai ta nan za ka san shi ba. Wani abu da ba Allah ba na ilimi, wani ilimin da bai shafi Allah ba jalla wa ala, ina nufin wato abin da ya shafi sifofinsa da sunayensa, shine abin da nake nufi. To irin waɗannan kai za ka iya bin wata hanya daban ka san shi wannan, ni kuma ma ni ma bi wata hanya daban ni wannan. Misali haddar Qur'ani, haddace lafazin, haddace tilawa, wannan zai yi karatun allo, ta hanyar nan zai iya Qur'ani ya haddace. Wannan kuma zai yi ta takarda, a takardar ma kuma kowa da irin hanyar da zai yi. Wani da aya ya ɗauka ya maimaita ta wani adadi, sannan ya je ta gaba, wani gaba ɗaya haka. Amma dai duk gaya ɗin ita ce haddar Alƙur'ani. To wannan kaga babu matsala. Amma sanin Allah da ta hanyar sunayensa da sifofinsa, dole ta hanya ɗaya za a iya san shi. Ma'ana hanya ɗaya da nake nufi, ta hanyar da ya yadda a san shi ta wannan hanya, wanda daga ciki al'ayatul matluwa, ayoyin da ya kama na Ƙur'ani, ka yi fahimta gare su gwargwadon yadda suke nuna kansu da kansu, da kuma yadda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka saukar ma Alƙur'ani yayi bayanin yadda ayoyin suka kunsa, da kuma abin da ka fahimta na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sharhin su da yake wa ayoyin, da kuma sahabban da ridwanullahi alal jami' suka fahimci ayoyin suka kuma yi aiki da su, da magabatan ƙwarai gaba ɗaya. Sai kuma ka kalli al'ayatul kauniyya, ayoyi na kauni wanda da can an yi su, wasu sun kau, amma ta hanyar su wasu suka fahimci sanin Allah. Haka wasu kuma akwai ne yanzu wanda a can baya ba su, amma dai duk suna nuna maka ka san Allah. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Akan kuma akwai ayoyin Allah dan ku bi ku gane Allah, dan dai kawai ku ba kwa gani ne. Allah ta'ala ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Ma nuna musu ayoyin mu cikin sasanni, amma kakkawukan su ma za a nuna musu. Na'am, ya ce to kakka ƙaryata. Lam yakun ila wajhi aw wala faman kadzaba biha, wanda ya ƙaryata hadithan, to lam yakun ila wajhi rabbih min an-nadirin, ya asara, ya ƙaryata. To abin da zai yi kai in ka ƙaryata, to kai ƙaryatawa ta shafa, amma shi yiwuwar abin ba zai hana yiwuwarsa ba dan kai baka yadda ba. Wato yanzu a ce wani mutumin kirki ne, na Allah ne, waliyin Allah. To wannan faɗan da aka yi da wasu suka taru suka naɗa shi, in ma hakan ne, in abun Allah ba waliyin ba ne, aikin banza ne. Idan kuma ya tabbata a mutum na Allah ne, ko duk duniya su yadda cewa na Allah ba ne, yana nan ba zai canza ba. Ana Allah yake, aikin Allah yana nan a matsayin aikin Allah tunda Allah ya duniya. Aikin da ba na Allah ba ba zai taɓa canzawa ya zama na Allah ba. Allah ya ce wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha. Me nufin lahira fa inda yana aiki irin nata, ba aikin duniya ake wa lahira. In gane ko? Fa ulai kana sa'yukum mashkura. Wa'annan Allah ya yaba wa aikin su subhanahu wa ta'ala. So da haka wa kana anhum yawm al-qiyamati min al-mahjubin. Wanda ya ƙaryata wannan, to abin zai faru akan wanda suka yi imani. Amma shi kam wato dangane da wannan abu mai daɗi yana cikin wanda za a sha makanci. Kalla innahum an rabbihim yawma idin lamahjubun thumma innahum lasalul jahim. Kamar yadda Allah ya faɗa akan arna, ya ce wato su kam an gan dangane da wato ubangijinsu a wannan rana ababen sha makancewa ne, kuma za su shiga jahimu. Allah ka kiyashe. Malai ce faslun hadithu Abi Bakrin, hadithin sayyidina Abubakar dole a fara da shi. Kuma a cikin littattafa sai fara da aka yi wani muwafaka cewa hadithin kuma sai ya zanto a cikin Musnad, ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani rahimahullah, da sanadi kuma sahihi, wanda a cikin kutubu a sitta ta fuskar jeruwa, to Musnad na Imam Ahmad ne a farko. An gane ko? Ko Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah cikin Bulughul Maram in ya ce maka rawahu sab'a, yana nufin wa ake fara da shi? Yace Ahmad wal Bukhari wa Muslim, sai Abi Dawud.
Da Imam Malik da yake gabansa, wanda Muwatta ta gabaci Musnad na Imam Ahmad. Imam Ahmad ya yi littafinsa, in kaji an ce Musnad, shine kullu kitabin jumi'a fihi marwiyatu sahabiyin ala hidatin aw akthar, wato littafin da aka hahhada wani abu da sahabi na Abubakar, tun da shine babba, sai ya gama hadisan sai na Abubakar wajen 142 nan, sannan ya shiga na Umar, ba tare da duba na alakar mai hadisin yake magana ba, a'a, na shi wanda ya cewa na wane ne, kuma ba tare da cewa a'a ya inganta ko bai inganta ba, shi dai zai rawaito ya ambaci isnadin sa. Kuma sun ce man asnada faqad ahalak, wanda ya ambaci isnadi ya maka ihala, saboda haka ya ce ka je nauyin. In ya faɗa kai tsaye, to musamman in ya faɗa, in malaman da suke kula da wannan ne, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaga alama ce ta cewa ya inganta. Amma in bai inganta ba, sukan ce ruwiya ne ko kila ko dukira, an gane ko, nuni akan cewa su abu su inganta ba. Amma da zarar babban mutum kamar Imam Bukhari, Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, da mazhaba ta Imam Abu Salih ko Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani yarhamuhumullah, wanda Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi yayi littafi akan su, Raf'ul Malami anil A'immatil A'lam, wato babu zargi akan su na wato kawo san zuciya cikin abin da suka yi. Imam Ahmad shine wanda yake na ƙarshen su a cikin guda hudun, shine a cikin Lamiya al-Mansuba li Ibn Taymiyyah yake cewa hadha i'tiqadu Shafi'i wa Malik wa Abi Hanifa thumma Ahmad yanqulu. Wannan abin da na faɗi shine i'tiqadin Shafi'i, shine i'tiqadin Malik, shine ma i'tiqadin Abu Hanifa, wato Ahmad ibn Hanbal ma shi wato ainihin itsirwai. Fa in ittaba'ta sabilahum fa muwaffaqun wa in ibtada'ta fa ma alayka mu'awwal. Idan ka bi hanyar su amma tawfiqi, in ka kauce kuma baka da wani abin da zaka dogara da shi akan abin da kake yi. So da haka Imamu Ahmad shahararre ne kamar yadda aka ji, ga littafin sa na Musnad wanda ke ɗauke da sama da hadisi 40,000. Sai dai shi a ciki bai sharɗanta zai kawo hadisi sahihi kadai ba, zai kawo masu ne da isnadansu. Sau da haka idan sun inganta wannan, in ba su inganta ba sai ba mai wato wajabta maka sai kai aiki da shi ba. Yace haddathana Ibrahim ibn Ishaq at-Taliqani قال حدثنا النضر بن شميل المازني قال حدثني أبو نعامة قال حدثني أبو هنيدة البراء بن نوفل عن والان العدوي عن حذيفة عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. Daga sayyidina Hudhaifa ibn al-Yaman, kaga riwayar sahabi daga sahabi, shi kuma daga sayyidina Abubakar radiyallahu an as-Siddiq. Sayyidina Abubakar da kaji dai ka san wani da muka yi magana akan sahabbai suna da wannan matsayin gaba ɗaya, amma wanda yafi kowanne falala a ciki shine Abubakar. Wali kullihim qadrun wa fadlun sati'un, lakinnama as-Siddiq minhum afdal. Kowannen su a sahabbai yana da falala, yana da daraja wadda take tashi take haske, amma Siddiq ya fi kowanne. An gane ku, Siddiq Ahmad sahibul gari alladhi huwa fil magharati wan nabiy ithnan. Siddiq Ahmad shine mabocin gar wanda yake suka tare da shi da Annabi alaihi salam a cikin kogo. Imam Malik ibn Anas ya ce wanda a malamai suka ce wanda ya inkarin sahabantaka Sayyidina Ali fasiki ne, amma wanda ya inkarin sahabantaka Sayyidina Abubakar kafiri ne, domin shi Sayyidina Abubakar Alqur'ani ya tabbatar da sahabantakarsa, inda Allah ta'ala yake cewa id yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Yayin da yake cewa sahibinsa, waye wannan sahibin nasa? Sayyidina Abubakar. Kamar yadda yazo a riwaya, lokacin da Sayyidina Abubakar ya gansu ya ce law nazara ahaduhum tahta aqdamaihi la ra'ayna ya Rasulullah. Inda ɗayan su zai kalli kasan kafarsa, wallahi sai ika sai ce kalla ya Ababakar, ma zannuka bi ithnain Allahu thalithuhuma. Ce bai yiwu ya Abubakar, ba zai yiwu ba. Me kake zato wa'anda suke akwai masu wanda suke samun taimakon Allah kamar mutum biyu, Allah ne na ukun su, ni da kai babu. Radiyallahu anhu wa arda. Sai na Abi Bakar radiyallahu anhu cikin farko farkon musulunta, bal idan sun tashi kasawa masu kan ce a mata wacce ta fara musulunta ita Sayyidatuna Khadija al-Kubra radiyallahu anha wa ardaha as-Siddiqa. A maza manya Sayyidina Abi Bakar, don lokacin da ya shiga musulunci shekararsa 38, an gane ko, lokacin da Annabi alaihi salam ya zama annabi. Amma a yara ƙanana kuma Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Shi kuma lokacin da ya shiga musulunci bai fi shekara 8 ba ko 10. Aka kuma a bayi Zaid ibn Haritha maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dai a 'yan waje ba dan cikin gida ba, Abubakar ne na farko. Tunda sai na Abubakar, sai da tuna Khadija yar gida ce, ta ga da abin da ta gani. Sayyidina Ali shi ma a gida di ya ga abin da ya gani. Sayyidina Zaid ibn Thabit maulan gidan ne, yana ka ibn Haritha afwan, maulan gidan ne, duk abin da ake yi yana kallo. Shi ko Abubakar a waje yake, amma kuma ta fuskar dangantaka da alaka da mutan waje, shine wanda yafi kowa alaka tun tasowarsu tare da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sayyidina Abubakar ya musulunta kuma yayi musulunci hidima yadda ya kamata. Dukiyarsa mai kuɗi ne, amma dukiyarsa gaba ɗaya ba da ita ga musulunci. Ya saba da rayuwarsa akan Annabi alaihi salam, sai dai Allah ta'ala ya hukunta ya zama ya tsira. Daga cikin wurare gaɓaɓuwa da ya dinga ba da rayuwarsa, an taɓa zuwa wata rana a Makka, arna suka kewaye Annabi alaihi salam, aka samu ne ya shaƙe shi, wasu na duka, wasu na baƙaƙen maganganu, amma wani ya iya magana ba zai iya. Sai suna Abubakar ne da ƙoƙari ya zo ya tunkuɗe su, yana kuka yana cewa ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Haba, za ku kashe mutum dan ya ce Allah shine ubangiji na? Shine suka dinga dukansa, shi ma da suka sumar da shi. Da aka sumar da shi, danginsa sai hamiya ta taso, su wanda ma ba musulmi ba sai suka tashi, ya aka ya za a masa haka, dan me, dan me, dan me? Sai suka zo suka nuna hamiyarsu, suka zo suka janye shi, suka kai shi gida. To farfadowarsa ke da wuya ta yi ya manzan Allah. To a ci wanda ba su musulunta ba a dangin sai ransu ya ɓaci, cewa ai shi ƴan uwansa suna ba shi kariya, kai kuma kaje za ka halakar da kanka, kaza kaza. Aka ba shi abinci ko ruwa, ya ce ba zai sha ba, zai ci ba, sai ya ga halin da Annabi yake ba. Domin a lokacin da aka kawo shi gida, shi ya zo ya ba Annabi alaihi salam kariya ne, saboda haka a sumi aka kawo shi, kaga ya iya abin da zai iya. Saboda haka yanzu so yake ji tunda shi dai an sumar da shi, wanda aka nufa ɗin kuma ya halin da yake ciki. Mahaifiyarsa, ka san uwa da ɗa, ƴan uwan suka jawo shi suka bar gurin, sai ya ce da ita ta kai shi gurin Annabi alaihi salam. Ta kama shi ta kai shi gurin Annabi alaihi salam, ya je ga Annabi da ransa. An gane ko? Kaga ya ba da rayuwarsa ga Annabi alaihi salam. Lokacin tafiyar hijira nan ma ya ba da rayuwarsa ga Annabi alaihi salam. Ana neman shi za a kashe shi, amma ya dai bi shi tare. Lokacin da Allah ya masa wahayi ya bar Makka, sai je ga wa Sayyidina Abubakar cewa fa shi zai yi hijira. Sai ya ce as-suhbata as-suhbata ya Rasulullah, bi ka mana kai kadai. Yace zo mutum. Manzo Allah ya shirye gidansa, yayi komai ya tafi. Amma Abubakar abin da zai bari a gidan ma shi tunda ranar bai shirya ba, a daren kawai sai ya ce da sai mahaifinsa ya so ya kawo tasgaro a lokacin kan cewa yana da iyali zai tafi ya bar su. Sai maza maza ya tafi dai, yarsa ya tarfa masa asiri, ita sai wato Asma, sai ta daure wato dutse a tsako, tunda baban su tsoho ne. Me ya tafi ya bar muku? Bayan tafiyar sai ta nuna masa wani dan dauri na duwatsu, ta ɗauka kuɗi ne. Yace to shikenan, tunda ya bar muku wannan. Sai na Abubakar shi ya shirya harkar hijira gaba ɗaya. Ya samu Abdullahi ibn Urayqit al-Laythi, ya ce da shi a iya da bawa wanda ake kira Amir ibn Fuhaira, ya ce ya sa shi ya turke mai raƙuma biyu wanda za su kai shi Madina, za su kai su Madina. Sannan ya ce da shi ya nemo masa masanin hanya wanda zai bi su ta barauniyar hanya ya kai su Madina. Shi da Annabi alaihi salam suka za su je kogon Thawr su buya. Sai na Abdullah ibn Urayqit al-Laythi shine wanda aka nemo, shi kuma Amir ibn Fuhaira shine wanda ya nemo Abdullah ibn Urayqit. Sai ya nuna masa kogon dutsen da za su kwan uku a ciki, bayan kwana uku sai ya zo ya kai su. Ya ce wa ɗansa Abdullah ibn Abi Bakr, babba ne shi, ya kai ana iya zama da shi a majalisi na Quraysh, yace shi ya dinga zuwa majalisin yana zama, sai ya dinga ɗauko rahoto cikin dare, sai ya dinga kawo musu wannan guri. Ita kuma Asma binti Abi Bakar ita ce zatin nitaqain da aka faɗa, ita za ta dinga dafa abinci tana abin nan ana kai musu. Sannan shi Amir ibn Fuhaira, shi wannan mai masa aiki a gida, shi kuma zai dinga zuwa kewayen da jejin da suke yana kai musu nono, ma'ana suna tatsan nonon awakinsu. Aka suka taho da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare, kuma a lokacin an baza a fita neman su. Shi yasa in ma sun tashi sa ce wanda ya kawo su su biyu da a raye ko a mace za a ba shi raƙuma 200. Sai na Abubakar suna tafiya cikin daren nan, sai yi gaban Annabi alaihi salam, sai ya dawo bayansa, sai yi damansa, sai ya dawo hagunsa. Manzo Allah ce me ya faru ne? Yace tsoro nake kar ayo harbi ta gaba sai in dawo ta gaba, kaga ya ba da ransa. Sai in tuno kar ayo ta baya sai in dawo baya, ko dama ko hagu. Sai ya ce da shi kwantar da hankalinka, Allah zai tsare mu. Da aka zo za a shiga kogon cikin dare fa, kogo a jeji na dutse, sai ya ce dakata ya Rasulullahi, ba a sani ba ko da ko wani mugun abin.
A ciki, bari in shiga na duba. Saboda haka in ma ka ji wani kici-kici, bai ce ya cece shi, ya ce ka gudu, ni kuma sai a yi da abin da za a yi da ni. Saboda haka ya haska ya ga ba komai, ya share, ya fito, ya zama cinyarsa ita ce wurin fulan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka kwan uku su bi a cikin wannan guri. In an zo da nono, shi zai tatso musu ya kawo, yana ta hidima, radiyallahu anhu. Kaga nan ma ya ba da rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙarshe suka tafi, suka yi hijira da shi. Bayan hijiran ma da aka je wannan ɗan wato kango ko kace kufai na Banu Najjar, inda aka gina masallacin Annabi alaihi salam, nan take Annabi alaihi salam ya ce ayi gurin kuɗi, aka yi masa, sai na Abubakar ya biya kuɗin wannan wuri. Sannan ya aura masa yarsa, bal a nuna masa ita ma aka yi. Shi yasa yake cewa wato ainihin sallallahu alaihi wasallam, wanda duniya wani abu ya mun wani abu na kirki na saka masa banda Abubakar. Fa huwa alladhi wasani bi nafsihi wa malihi, shine wanda ya taimake ni, ya ban kansa, ya ban dukiyarsa, ya an bani ya, in ka ban ya in biya kuɗi na aura, amma shi ya ban yar, ya ban kuɗin, sallallahu alaihi wasallam. Shi ko sai kuka ya ce, wa hal ana wa mali illa laka ya Rasulullah. Manzo Allah, da ni da kuɗi na kayanka ne ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba in abokantaka wani lokacin, wato ko idan ko malintar mutum bai zama komin girmansa, sai kaga kamar wato wani abokantaka tana tuno ka, baka ganin darajarsa. Amma Annabi alaihi salam haka suka taso tun daga ran da ya zama annabi, ya daina kiransa da sunansa, sai dai ya Rasulullah, ya Nabi Allah, sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhu. Shi yasa Sayyidina Ali yake cewa inna Allah anzala isma as-siddiq min as-sama. Allah ya saukar da sunan Siddiqu ne daga sama. Kafin a bar Makka, Annabi alaihi salam ya je Isra'i zuwa Baitul Maqdis da kuma Mi'raji zuwa Sidratil Muntaha. Daga baya da aka zo ana musu ba a yadda ba, ba a yadda ba, sai aka ce a zo a tambaye shi. Idan ya faɗa abin da waɗanda suka taɓa zuwa a su tambaye shi na cewar ga abin yadda yake, in ya faɗi daidai shikenan. Mutanen Makka aka zo aka sa Annabi alaihi salam a gaba, ake tambayarsa game da Baitul Maqdis, kaza kaza, yana ta ba da ansa. Duk ya ba da ansa, wanda suka je gurin suka ce haka ne. Abubakar baya nan aka yi abin. Wa'ansu yan gulma suka tafi: "Abubakar, Abubakar, ka ji mutumin ka kuma yau ya zo da wani sabon abu. Me ya ce? Ya ce wai a daren jiyan nan kaga fa dai da shi aka kwan, to amma wai ya je Baitul Maqdis, tun daga nan har ya je ya dawo a cikin daren nan. Yace shi ya faɗa?" Suka ce eh. Ce wallahi na yi imani. Sai jikinsu ya sanyi. Yace to nake yadda da shi labarin sama a cikin maraice da yini? Maraice da yini zai ce mun an yi abu. Ayoyin da suke saukan masa a awoyin yini yake cewa mala'ika ya zo masa. Yanzu daga nan zuwa sama ne ya fi nisa ko Baitul Maqdis? Saboda haka nake yadda da wannan, ballantana wannan. Shine sai Allah ya sa masa suna As-Siddiq. Kamar yadda Sayyidina Ali yake cewa inna Allah anzala isma as-Siddiq min as-sama. Allah ya saukar da sunan Siddiq ne daga sama. Shi ko siddiqantaka ita ce ke bin annabta. Daga annabi sai siddiqi a daraja. An gane ko? Allah ya ce wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqin. To shine shugaban siddiqai gaba ɗaya. Kamar yadda Annabi alaihi salam ya jagoranci annaba gaba ɗaya, sahabbansa suka jagoranci sahabban annaba gaba ɗaya, to shi kuma shine shugaban siddiqai gaba ɗaya, radiyallahu anhu wa ardahu. Haka na wato ainihin Sayyidina Abubakar radiyallahu an suna kan dutsen Uhud da shi da Annabi alaihi salam, kamar yadda yake cikin sahihain, da ya girgiza ya dake shi yake cewa uthbut Uhud fa inna ma alayka nabiyyun aw siddiq. Ba wannan ne akan ka ban ba siddiqi ba. Wata rana Sayyidina Umar ya ce manzo Allah ya ce a kawo gudunmawa ta da za a yi wa addini hidima. To nakan yi gasa da Sayyidina Abubakar, in na ka abu sai na ga ya kawo wanda ya fi nawa. Ran nan dai nace sai na ƙure shi, sai na ba da abin da ya fi nasa, saboda an ce a ka taimako. Da ya je Umar sai ya raba dukiyarsa biyu, ya koro rabi. Sai na manzo Allah ya ce me ka bar wa ahlinka? Ya ce na bar musu kamar wanda. Ya ce Allah ya sa musu albarka. Sai ga Abubakar ya taho da komai nasa. Ce me ka bar wa iyalanka? Ya ce taraktu lahumullah wa rasul. Subhanallah. Sai na Umar ya ce na daina gasa da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙofar aljanna guda takwas ce. Mutumin da yake man kana min ahli salati du'i min babi salat. Mai yawan sallah a kira shi ta ƙofar sallah. Man kana min ahli siyami du'i min babi siyam. Wa man kana min ahli sadaqa. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullah, in dai mutum zai aljanna, shiga aljanna nan ko ta wace ƙofa ce ma ya dace, zai yi a kira wani ta kowace ƙofa? Ya ce eh. Ya ce arju an takuna anta minhum. Kai ma ina fatan kana cikin su. Kofofi takwas ɗin nan za a zo ana ya Abdullahi hadha khair, bawan Allah wannan tafi, zo ka shiga ta nan. Sai na Abubakar shi sahabi ne, Mahaifinsa Abu Quhafa sahabi ne, mahaifiyarsa sahabiya ce, ‘'ya'yansa gaba ɗaya sahabbai ne, matansa sahabbai ne, sannan ‘'ya'yansa wato Siddiqa, matar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Saboda haka shi kaga yana da ɗansa babba, shi ne Abdullahi ibn Abubakar. Akwai wanda suke ɗaki da ita, Asma'u binti Abubakar, ita ce matar Zubair ibn al-Awwam, ita ce mahaifiyar Abdullahi ibn Zubair ibn al-Awwam. Shi kuma Zubair ibn al-Awwam, babarsa ita ce Safiya, amiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka Asma binti Abubakar ita ce ya gidan Sayyidina Abubakar babbar a mata kenan. Sai kuma Abdurrahman ibn Abubakar da kuma Nana Aisha wanda suke ɗaki ɗaya, sai kuma wasu daga cikin ‘'ya'yansa radiyallahu anhu arda. Ya yi aure kamar guda takwas radiyallahu anhu arda. So da haka sannan mutum biyar, mutum 10 da suka shiga musulunci suke al-mubashshirina bil janna, to guda huɗu cikin su ko biyar shine sanadin shiga su musulunci: Abdurrahman ibn Auf, Uthman ibn Affan, Talha ibn Ubaidillah, da kuma wato ainihin Abdurrahman ibn Auf, Zubair ibn Al-Awwam, Talha ibn Ubaidillah, Uthman ibn Affan, duk ta sanadin sai na Abubakar suka shiga musulunci. A cikin goman da aka shiga aka yi musu bishara da aljanna radiyallahu anhu. Kuma yana daga cikin mahaddata alqur'ani kuma marubutansa. Annabi alaihi salam ya ce ya ummul qaum akrahum li kitabillah, wanda ya kamata ya zama limamin mutane wanda ya fi su karanta littafin Allah. Idan sun yi daidai ya ce a sunna, in sun yi daidai a qadamuhum hijra, in sun yi daidai. Abubakar ya zama aqra'un as-sahaba li kitabillah, ya zama shi ma a'lamuhum bis sunna, ya zama kuma aqdamuhum hijra, dan da manzon Allah suka yi hijira sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zama kuma shekaru ma manzon Allah sallam da ya ga bai da lafiya ya ce muru Ababakrin yusalli bin nas, ku ce na ce Abubakar iwa mutane sallah. Annabi alaihi salam sai da yin yunkurin bin sa sallah. Mutum huɗu ne suka yi limanci a rayuwar Annabi alaihi salam yana duniya, suka jagoranci sallah, Abubakar yana ciki. Dan da Annabi alaihi salam ya shigo ma, da Bilal ya kira sallah, duk gurin tayi waye wanda ya dace ya wuce sallah shine Abubakar. Manzo Allah da ya zo kawai ya kabbara ya shiga sahu, nufin ya yadda zai ba Abubakar sallah. Sahabbai kuma suka fara tafi, ana motsi, ana alama, lokacin ba a hana su tafiya sallah ba. Har dai Abubakar ya juyo sai ga ai manzo Allah ne ya shigo sau. Manzo Allah ya ce ci gaba da sallah kawai, irin ya yadda su sallah ya masa limancin. Sai na Abubakar ya daga hannu ya gode Allah, ya yi baya din dai manzo Allah ya wuce akai gaba. An gane ko? Amma wannan kususiya ce kan limamin masallacin gobe ka fara sallah ya zo ya ce ana yin haka sallah ta ɓaci. A sallah manzo Allah ce kawai ake suwabin din liman da a dora. Na'am. To so da haka kenan sayyidina Abubakar duk ta inda kake tunani matsayinsa ya kai. Sannan sanda wato Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai sanda ya cika za a binne shi, Abdullah ibn Abbas ya ce kawai sai na ji wani a baya na, ashe Aliyu ne, yana cewa ba na taɓa na yawan jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan ce kharajtu ana wa Abubakar wa Umar, dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar, yana yawan faɗan wannan. Sannan Annabi alaihi wasallam yake cewa law kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi lattakhadtu Aba Bakr khalila walakin sahibakum khalilur Rahman. Yace inda zai yi na riki dan adam badadai to da Abubakar zan riƙa, to amma ni ina badadayin Allah, ba zan riki wani badadai ba sallallahu alaihi wasallam. Yace suddu kull khawka, duk wata ƙofar shigowa ku toshe in banda ta sai na Abubakar radiyallahu anhu wa ardahu. Allah ka datar da mu. To daga gare shi wannan hadisi ya ce asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya wayi gari zata yaumin wataran, fa sallal gadata, sai sallar asuba, fajalasa, izauna a wurin da yayi sallah, hatta idza kana min ad-duha, tun daga sallar asuba yake zaune, kuma ka san ba kawai zaman kawai zai, yana zikirin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da lokacin hantsi ya zo, bahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai shugaban mu yayi dariya, yayi murmushi. Sabai suna son su ga dariyarsa. Sai na Umar ya zo ya gan shi yana dariya, ce adhaka Allahu sinnaka man ladhi adhakaka ya Rasulullah? Allah ya ƙara ma farin cikin da zaka yi ta dariya. Manzo Allah ne baka dariya? Sai ga masa. Thumma jalasa makanahu. Abubakar ya ce sai kuma Allah ya zaman sa a gurin hatta sallal ula, tun daga asuba a inda ya salla asuba ya zauna yana zikiri har lokacin hantsi. Kawai iya zaune, shi ya san abin da ke karɓa na madadi daga ubangijinsa cikin zikirin Allah da yin al'amarin addini. In mai fatawa ya zo a bashi, ɗora karatun Ƙur'ani, zikiri, da lokacin hantsi yayi sai aga yayi wannan dariya sallallahu alaihi wasallam. Suna ɗauke da abin.
A wannan guri ya ci gaba da zama har sai da ya salla azhar sallallahu alaihi wasallam. Wal asra, kai la'asar ma ta zo yana gun bai tashi ba, saboda babban al'amari ne ya faru a gun. Wal magriba, kai har rana ta faɗi magariba a wannan guri, saboda abin da ya ji na wannan guri. Kullu zalika la yatakallam, duk wannan lokacin baya magana, ka kuma ba shiru ne ba. Shi kuma manzo Allah sallama ko shiru yayi, ibada yake ta tunani, tunda tun kan ya zama annabi yana wannan ibada, kamar da su malamai suka ce ya tahannafu fi gari Hira, zuwa yake yana tunani a cikin malakutu samawati wal ard, halittar Allah yake tunani, babbar ibada ce yana tunani a cikin ta. Sannan kuma ba za ka raba shi da dikirin Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kai ko da yana bacci zuciyarsa ba ta daina aiki. Yake cewa na Aisha, inna aynaya tanamani wala yanamu qalbi. Idanuna na rufewa su yi bacci don ƙwaƙwalwa ta huta, amma zuciyata ba ta yin bacci, tana nan tana karɓar madadi daga ubangijinta jalla jalaluhu sallallahu alaihi wasallam. Bai taɓa yanke alaka daga Allah ba na sakan a rayuwarsa, ko bacci yake alaihi salatu wassalam. To ballantana yana zaune a wuri guda. Yace kullu dalika la yatakallam, duk abin da ya faru nan tun asuba ba ke Allah baya magana. Ina zai magana yana gani da ubangijinsa? Ina zai magana yana gani mafi daɗi wanda a aljanna ma yafi komai daɗi? Ina zai magana ya ɗebe kewa da rabbul izzati wal jalali, ba jin yunwa, ba tunanin wani, dan ya fi ƙarfin wanda yake wato munajati da Ubangiji, inda ya lima ya iya tuna wani abu ba shi ba, dan ba abin da ya kai shi daɗi da za a tuna. An gane ko? So da haka ya ce hatta salla al-isha al-akhira a akhira, har sai da manzo Allah ya sallar isha din ƙarshe. Thumma qama ila ahli, to daga nan ne kuma fa tashi shiga gurin ahlinsa sallallahu alaihi wasallam. Fa qala an-nasu li Abi Bakr, sai mutane suka ce wa Abubakar, kaga waye jagoran su kenan, waye wanda suke gani yana da fuska gurin Annabi alaihi salam, suna neman wata alfarma, shi ne Abubakar. Kamar yadda lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya, dama sun yi yunkurin gabatar da shi musu sallah, aka kuma bayan Annabi alaihi salatu wasalam su suka haɗu suka yi yunkurin cewa ya jagorance su, ya ci gaba da jagorantar su. Saboda haka nan suka ce ma Abubakar, ala tas'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma sha'nuhu sana al-yawma shay'an lam yasna'hu qat. Ka tambaya mana manzon Allah ya Abubakar radiyallahu anhu, me ya faru kuma yau muka ga yayi wani abin da bai taɓa yin sa ba kamar da ɗai. Qal fasa'ala, shi ko sai na Abubakar tunda ya ga tambaya ce ta ilimi sai ya tambaye shi. Amma aka zo mai da wani abin irin wannan wanda ba ta ilimi ba ko na wani abu, yakan kin yi. Lokacin da wata ba makhzumiya ta yi sata, aka yanke hukunci za a yanke mata hannu, bayan shaidu sun tabbata, sai danginta wa ana ganin yan manyan mutanen gida ce kaza, sai aka ce wa ana so a yi wa manzo Allah sallallahu magana akan a dan daga mata kafa haka. Da aka zo aka samu Abubakar sai kai aka samu duk wanda aka gani, sai aka je wajen Zaid, shi kuma yaro ne, so shi kuma an ga yadda manzo Allah yake son sa. Yana zuwa ya ce, ya Rasulullahi, ga abin da mutane suke cewa wannan matar. Ya ce, atashfa'u fi haddin min hududillah? Ko kai ne za a aiko ka kalli fuska ta ka ce ka nemi alfarma a haddin Allah? Sai ce, na rantsi ko wance ce a bata sunan yarsa wanda ya fi so, ya ce ta yi sata, zan gutsire mata hannu. Ci ba abin da ya jefa mutanen da suka gabata cikin halaka da ɓata face idan wani mutumin da ake ganin babba ne ya yi laifi, ba za a yanke mai hukunci ba, in kuma wanda ake ganin ba babba ne a yanke masa hukunci. Alaihi afdalus salawati wa atammu taslim. So da haka haka ake yi wani babban al'amari a gaban. Abu Sa'id al-Khudri ya ce lokacin da Annabi alaihi salam yake cewa Allah ya ba wani bawansa zaɓi baina duniya wa baina ma inda, tsakanin ci gaba da zama a duniya ko ya tafi lahira. Faktara ma inda Allah, ya zaɓi lahira. Sai aka ga Abubakar yana kuka. Abu Sa'id muna mata sai ce muna yara sai muka ci kaga tsoho dan Annabi ya faɗi kaza kaza yake kuka. Sai ce sai gashi ashe wannan abin da ya faru Annabi da kansa yake cewa kana Abubakar afqahuna, lalle Abubakar ya fi mu fiqihu, fahimtar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasala da ya ga tambaya ce shi kansa yana da buƙatar me ƙarin ilimi dan su samu wani abu. Sai na Abubakar ya tambayi manzon Allah, faqal, ya ce eh na'am, urida alayya ma huwa ka'in min amri dunya wal akhirah fala ilaha illa Allah. Urida alayya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya mun baje kolin abin da ya tsara, ma huwa ka'in, abin da zai kasance daga yanzu zuwa nan gaba, min amri dunya wal akhirah, Na al'amarin duniya da lahira, sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana al'amarin tashin kiyama da al'amarin yadda al'ummarsa za su rayu da al'amarin kaza da al'amarin kaza. Kaka ɗauka kuma wai kowane karikice a ce maka za a zo a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, za a yi sarki kaza, za a yi wani gari Kano, za a yi wata ƙasa Najeriya, za a yi wani shugaban ƙasa Tinubu, za a yi shugaban ƙasa gwamna, za a yi kaza. A ina ruwan Annabi da wannan, sallallahu alaihi wasallam? Dan shi ma yana daga cikin ma huwa ka'in, amma me ruwansa da shi, sallallahu alaihi wasallam? An gane ko? Ko kuma a ce amma akwai abubuwa da ya dinga zaƙulo su saboda fidda ilimi yake faɗa, to suna cikin wanda aka sanar da shi. Kuma ko a Isra'i ma Allah ce fa auha ila abdihi ma auha. An gane ko? Laqad ra'a min ayati rabbih kubra. Allah ya masa wahayin iya abin da ya so ya masa wahayi. So da haka ba a nufin kenan wato dan ya ce an sanar da shi min amri dunya wal akhirah, ka ɗauka ka ce yanzu abin da kake ciki ya sani, abin da ake a gidanku ya sani, abin da aka yi a baya a Najeriya ya sani. Zai iya ce maka wane ne zai zama shugaban ƙasar Najeriya nan gaba ko kaza ko kaza. Idan wannan ɗin akwai wata maslaha da ta shafe mu, Allah ya so ya sanar da shi, sai ya sanar da shi ɗin. Amma ba aikin ka yake ba, ballantana ka ce zai zo ya munga maka wannan da sauransu, sallallahu alaihi wasallama. In ba ka ba, da an wani abin ya faru sai ya ce, a me ya faru? In ya abu faru sai ya ce me ya faru? Ai yana tambaya ko, sallallahu alaihi wasallam. A bayan wannan abin ne ai wata rana Nana Aisha ta sa, wato manzo Allah zai shiga itikafi, yasa aka masa wannan irin dan tantin nan. Sai Nana Aisha ita ma ta nemi izini sai ta yi. Sai Nana Hafsa ta ce wa Aisha, ni ma nema min izini ne. Sai Nana Zainab ta ce ita kuma ba wani neman izini, ta yi tata, saboda manzo Allah zai itikafi, yana fitowa ya yi sallah asuba, da ya waigo sai ya ga akhbiya guda huɗu haka. Shi ga tasa, ga ta Aisha kusa, ga ta Hafsa, sai Zainab ma ta zo ta yi tata. Sai ce ma hadha? Kaga yadda ya tambaya, an gane? Da sai ce ai ya san me akai. Sai ce me wannan? Aka ce masa wannan na Aisha, wannan na Hafsa, wannan na Zainab. Sai ce albirra aradna. Yace yanzu wannan wai dan Allah suka yi? Yace to na ma fasa itikafin. Eh, bai itikafin ba a wannan goma ƙarshen, sai a Shawwal yayi wato itikafi a kwana 10 sa, wallahu a'lam. So da haka dai Annabi alaihi salam ya ce an sanar da ni al'amarin duniya da kuma na lahira na wannan lokaci. Fa jumi al-awwaluna wal akhirun. To sai dan gutsuro maka yanayin abin da aka sanar da shi din. An tara mutan farko da na ƙarshe fi sa'idin wahid, a tudu guda, kamar yadda Allah ta'ala ce innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Wallahi Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Kataba ala nafsihi ar-rahma la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fihi. Ngane ko? Fa quti an-nasu bidhalik, aka tsaida mutane hatta qata'u ila Adam. To kaji abin da yake nufin da abin da aka gama mutane aka yi ta tsayuwa, aka yi ta tsayuwa na tashin kiyama, har sai da suka yanke suka tafi gurin Adam. Wal araqu yakadu yuljimuhum, wato gumi ya kusa ya musu, wato ya shanye musu kai, wato har wajen haɓa kowa inda ake sa doki linzami. Gumi saboda tsabar mutane da yawan mutane da zafin gurin da cushewar gurin da kuma wato numfarfashi, sai da ruwa ya dinga zuba a gurin, ya zama gumi ya zo wa mutane nan. Faƙalu ya Adam, mutane zo sai ya Adam, anta Abul bashar, kai ne uban mutane, wa anta astafaka Allahu azza wa jal, kai ne Allah ya zaɓe ka, kamar yadda Allah ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Ishfa' lana inda rabbik, so muke ka nema mana ceto wajen Ubangijinka, ka roƙa mana shi ya saurare mu. Faqal, sai Adam ya ce laqad laqitu mithla alladhi laqitum, sai ni ma abin da kuke ciki shi nake ciki, abin da ya same ku ni ma ya same ni na tsoron tinkarar Ubangiji. In taliqu ila abikum ba'da abikum, ko tafi kawai wajen babanku na biyu bayan babanku shine Adam, ma'ana shine Nuhu alaihi salam. Ana ce masa Abul bashari athani, uban mutane na biyu, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ja'alna dhurriyyatahu humul baqin, muka sanya dhurriyyarsa su suka yi saura. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Inna Allah astafa Adama wa Nuha.
Allah ya zaɓi Adam da Nuh wa ala Ibrahim, da iyalan Ibrahim, wa ala Imran, da iyalan Imran, mahaifiyar na Maryamu, mahaifiyar Annabi Isa, ala alamin, ma'ana Imranu kakan Annabi Isa ta wajen Maryam, ya zaɓe su waɗannan akan halittarsa. Qal fa yanṭaliquna ila Nuh, nan take mutane za su tafi wajen Annabi Nuhu alaihi salam. Fa yaqulun, su ce, ishfa lana inda rabbik, Annabi Nuhu, taimaka mana ka roƙa mana ceto wajen Ubangijinka. Fa antastafaka Allah, kai kaga Allah ya zaɓe ka, wastajaba laka fi du'aik, kuma ka roki Allah ya ansa maka addu'ar tufan. Yace rabbi anni maghlubun fantasir, ya Ubangiji an cin mun, ya Ubangiji kawo ɗauki. Fa fatahna abwaabas samaa'i bima'in munhamir, Allah ya ce muka wangale kofofin sama da wani irin ruwa mai nauyin zuba. An gane ko? Fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, sai muka kwararo da ruwa a ƙasa kuma a bisa al'amari da aka riga aka kaddara, kamar yadda yake cewa rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, ya Ubangiji ko mutum ɗaya kaka bari a duniya, innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara, domin ka ba su za su ɓadda bayinka da suka imani, kuma yayin da su haifa ma kafirai ne fajirai. Allah ya ansa masa subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Saboda haka sai a ce da shi kai ne ka roƙa aka ansa ma. Sai walam yad'u ala al-ardi min al-kafirin dayyaran, lokacin da ka roƙi Allah bai bar kowa a ban ƙasa ba na kafirai. Fa yaqul, Annabi Nuhu ya ce, laysa dhalikum indi, wannan abin da kuke nema ba guna yake ba. Alayhi salatu wassalamu ala nabiyina. In taliqu ila Ibrahim, kai ku tafi wajen Annabi Ibrahim, fa inna Allah attakhadahu khalila, shi din da Allah ya riƙe shi a matsayin badadayi. Inna Allah wattakhadha Allah Ibrahima khalila, Allah ya zaba Annabi Ibrahim a matsayin badadayi. Fayantaliquna ila Ibrahim, su je wajen Annabi Ibrahim alayhi salam, fa yaqulun, su ce laysa dhakum indi. Fa yaqul, Annabi Ibrahim ya ce wannan abin da kuke nema na ceton ba a guna yake ba. Intaliqu ila Musa, maza ku tafi wajen Musa sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allah azza wa jalla kallamahu taklima, shi din da Allah ya yi masa magana da shi, an gane ko? Allah ya ce masa wastana'tuka li nafsi, kai kam ana zaɓe ka dan kaina, inji Allah jalla wa ala. Ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Musa, na zaɓe ka akan mutane da aiki na kuma da magana ta, ka karɓa abin da muka baka, wato ka zama cikin masu shiriya, a masu godewa. Fa yaqulu Musa sallallahu alaihi wasallam, Annabi Musa alaihi salam ya ce laysa dhakum indi, abin nan da kuke nema ba guna yake ba. In taliqu ila Isa ibn Maryam, maza ku tafi wajen Annabi Isa dan Maryam. Allah ta'ala ya fifita shi, ya ce kana inda Allahi wajiha, mutum ne mai alfarma a wajen Allah, wa ruhun minhu, kuma ruhi ne na Allah jalla wa ala. Fa innahu kana yubri'u al-akmah wal abras, Annabi Musa, Annabi Isa yakan warkar da makafi da wanda suke masu ciwon baras, al'akuturta, wa yuhyil mauta, Allah ya hore masa yakan yi raya matattu, wa kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idh tukhrijul mauta bi idni wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi idni wa idh tukhrijul mauta bi idni wa idh kafaftu bani Isra'ila ank. Fa yaqulu Isa laysa dhakum indi, Annabi Isa alayhi salam ya ce wannan abin da kuke nema ba guna za ku same shi ba. In taliqu ila sayyidi waladi Adam, ku tafi wajen shugaban ‘yan adam kakaf. Annabi Isa ne zai faɗa. Waye shugaban aban bil adam? Shi ne annabin Muhammadu. Idza shufi al mahbubu jaza al mumahriju, duk lokacin da aka ce wanda yake son ka aka bawa wato ceto, ai kai ka zo da barna ma sai Allah ya baka ka wuce saboda shugabanka. Saboda haka mu ubangidanmu wanda muke neman cetonsa shine Annabinmu Muhammad. Ba mu da idan da za mu ce muna da wani abu da zai tsallakar da mu in ba neman ceto na Annabi Muhammadu ba. Ka anni bi nafsi fil qiyamati waqifun wa qad fada dam'i wal mafasil tur'idu wa qad nusiba al mizanu lil adli wal qada wa qad qama khairul alamin Muhammadu ila Allah yarzu lutfahu tahta arshihi bi kulli du'a'in salihin wa huwa sajidu. Yadda ka san maganin nan fil qiyamati waqif, wannan tsayuwar ana hakaito ta kaman gama taron alkiyama. Wa Qad fada dam'i, hawaye na na kwarara, wal mafasil tar'ib, damtse na na ta karkarwa. Wa qad qama khairul alamin, shugaban halitta kaga ya miƙe, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila Allah, ya tafi gaban Ubangiji, yarju lutfa, yana fatan ludufin Allah, tahta arshi, ƙarƙashin al'arshin Allah, bi kulli du'a, zai dukkan wata addu'a salih wadda ta dace da wannan yanayin, wa huwa sajidu, cikin sujada. A wannan gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai wa Allah wasu irin kirare-kirare da wasu irin tasbihai da wasu irin godiya wanda shi kansa a sannan Allah yake kinsa masa. Da wannan gabar kafin mu tsaya, hatta a duniya in aka ce ga abin da ya fita daga bakinsa, ya fi abin da ya fita daga bakin kowane mutum kamar yadda ya fi kowane mutum, sallallahu alaihi wasallam. Shi isa in za ka yi addu'a, ba addu'ar da ta fi kowace tasiri da daɗi irin ta Alƙur'ani, ma'ana wacce ta zo a cikin Alƙur'ani. An gane ko? Kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake cewa Allah yana son zancensa, ya zaɓi zancensa, wato ya zanto ya yi zancensa. To in za ka roƙi Allah, ka roƙe shi da wannan zancen nasa, shi ne Alƙur'ani mai girma. In banda zancen Alƙur'ani kuma ba zance mafi azanci, mafi tattarewa Allah girmamawa kamar wanda ya fita daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ka sani, da maganganunsa da cetonsa da neman alfarmarsa da ikirarinsa da bambadancinsa ga Allah, za a ba da ceto ga kaunu gaba ɗaya ranar kiyama. To haka kuma a yau ma a duniya, da wannan maganganun nasa da ayyukan nasa za ka cancanci samun wancan ceton. Wanda ya raba ka da wannan, wato ayyukansa da maganganunsa, to dama a cikin abin da ya kora ka ya nuna maka ba wani ceto, ba zai cece shi ba. Mu kuwa muna fatan cetonsa. Allah ka ba shi ceton mu, kuma ka ba mu ceton Alƙur'ani mai girma. Inda a nan za mu tsaya, da fatan abin da muka yi daidai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yafe mana. Muna addu'o'i ga abin da yake faruwa na ƙasar mu da matsaloli da nufi, mugun nufi da mutanen arnan duniya suke nufin mu, ƙasar mu da ɓangaren mu. Allah Ta'ala ka zama gatan mu. Allah Ta'ala ka zama gatan mu. Allah kai mana maganin magauta na ciki da na waje. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Allah kai wa rayuwar mu albarka. Allah ka anshi addu'o'in mu, ka jikan iyayen mu. Allah Ta'ala ka taimaka mana. Allah ka taimaki musulunci da musulmi a duk duniya. Ya Ubangiji, kai mana albarka. Ayyukan mu Allah ka karɓa na ƙwarai, kurakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ilimi mai amfani, ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka sanar da mu Alqur'ani da fahimtarsa da kuma aiki da shi. Allah ka ba mu juriya, ka ba mu tsayawa. Ya Ubangiji, kai mana arziki dawwamamme. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله. اللهم آمين. اللهم آمين.